أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Al'imam Al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, yau 9 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 3 miladiya ta 2017, a wannan majalisi na mako-mako na karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib min Alkalimi Tayyib, wallafar babban malamin nan Abu Abdullah Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 53. A gabanin mu fara, akwai wani ɗan uwa wanda ya taimaka mana da sabuwar amplifier da kuma da 53 haka na ce. Ya taimaka mana da amplifier da kuma wasu daga cikin bututun magana, wanda wannan ya ƙara inganta sautin a wannan masallaci. Saboda haka muna masa addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi, ya sa masa cikin mizanin ayyukansa, ya yafe masa laifuffukansa da kurakuransa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya albarkaci dukiyarsa, ya albarkaci zuriyarsa da iyalansa. Alkhamisatu wal arba'un, fa'ida ta 45 cikin fawa'idu zikiri, fa'idojin ambatan Allah da al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake ambata a wannan littafin nasa. Yace: anna akrama al-khalqi ala Allah ta'ala min al-muttaqin man la yazanu lisanuhu ratban bi dhikrihi. Mafi karamcin halittu a gurin Allah subhanahu wata'ala shi daga cikin masu tsoronsa, daga cikin masu takawa, shine wanda harshensa baya gushewa ɗanye shatab wajen ambatan Allah subhanahu wata'ala. Fa innahu ittaqahu fi amrihi wa nahyihi, domin ya ji tsoronsa, ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala cikin umarninsa da haninsa. Waja'ala dhikrahu shi'arahu, kuma ya sanya ambatan Allah shine tamkar tufarsa ta ciki, kamar yar ciki, wato yadda ya zama ambatan Allah yana lizimtarsa kamar yadda tufarsa ta ciki take lizimtar jikinsa. Wannan shine ma'ana ash-shi'ar. Ash-shi'ar shine ath-thawb alladhi yali al-jasad, yali al-badan. Saboda rigar tufarka ta ciki tafi kusanci da jikinka sama da tufar da take waje. To haka ambatan Allah yake, ya zama jikinsu, wato kamar ka ce ya zama jiki. To suka sa ambatan Allah ya zama shine kamar jikinsu, ko da yaushe suna tare da shi. Fattaqwa aujabat lahu dukhul aljannati wan najata minan nar. Tsoron Allah, wato taqwa, ta ainihin wajabta masa shiga aljanna da kuma kuɓuta daga wuta. Wa hadha huwa thawabu wal ajr. To wannan shine sakamako kuma shine lada. Wa dhikru yujibu lahu alqurba min Allah azza wa jalla wa zulfa ladai. Shi kuma ambatan Allah yana wajabta masa kusanci da Allah subhanahu wata'ala da matsawa kusa da shi. Wa hadhihi hiya almanzila, wannan kuma shine matsayi, shine daraja, shine martaba. Wato abin da malam yake faɗa a nan shine yana daga cikin fa'idar ambatan Allah subhanahu wata'ala, wanda yake ambatan Allah subhanahu wata'ala zai zama daga cikin mafiya karamci, wato mafiya samun karamci da girmamawa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah zai girmama su, ya karrama su fiye da yadda yake karrama waninsu. Suna daga cikin mafiya karamci da daraja a gurin Allah a cikin bayansa masu tsoronsa. Yace saboda mai ambatan Allah a koda yaushe harshensa yana ɗanye shatab da ambatan Allah. To koda yaushe Harshensa baya gushewa cikin ambatan Allah. In ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ya kiyaye dokokin Allah, domin abin da ake kira at-taqwa, kamar yadda muka sani, shine mutum ya sanya garkuwa tsakaninsa da azabar Allah, ya sanya shamaki da katanga tsakaninsa da fushin Allah subhanahu wata'ala. Ta yaya mutum zai sanya shamaki tsakaninsa da azabar Allah? Shine ta hanyar ya aikata abin da Allah ya wajabta masa aikatawa, ya bar abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta masa aikatawa. Yayin da mutum ya kasance mai aikata ayyukan wajibi da Allah ya ɗora masa, ya zama mai nisantar ayyuka na haram da Allah ya haramta masa, to wannan shi ake kira almuttaqi, mai taqawa, mai kiyaye dokokin Allah. To yayin da mutum ya zama daga cikin bayin Allah masu kiyaye dokokinsa, to wannan ya samu, wato ya kama tafarkin shiga aljanna, kuma ya tsara kansa, ya yi wa kansa garkuwa daga fadawa cikin wuta. Wannan shine ake kira as-sawab, shine ake kira al-ajr, shine ake kira lada, sakamako, shi ake kira kuma lada. Wato mutum yayi aiki na wajibi, ya bar abin da aka haramta masa, ko da bai zo da wasu abubuwa ƙari na nafilfilu ba. Inda a ce za a samu bawan da zai kiyaye wajibai da aka ɗora masa kamar yadda suke, ya nisanci dukkan wani abu da aka haramta masa bai aikata shi ba, to wannan ya zo da abin da za a kirawo shi mai tsoron Allah. To kuma wannan shine wato lasisin shiga aljanna. Idan mutum yana da wannan, Ubangiji ya lamince masa shiga aljanna. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Yana cikin muttaqina, masu tsoron Allah, to yana cikin yan aljanna. To kaga wanda yake irin wannan, wanda yake tsare dokokin Allah ta hanyar aikata wajibi da barin haramun, to wannan yana neman sakamako ne, yana neman as-sawab, sakamako, yana neman al'ajir, ladansa ne. Su kuma ahlul zikiri, wanda zai ƙara da ambatan Allah a yanayin da bai zama masa wajibi ba, wato yanayi na taɗawu'i, yanayi na nafilfilu, ya zama mai ambatan Allah a koda yaushe, to kuma wannan zai samu wani matsayi, zai samu wata fada a gurin Ubangiji ta musamman. Saboda haka akwai ahlul ajri, akwai ahlu al-manzila. Shine malai yake cewa wa ummalul akhirati ala qismaini, wato masu aiki dan lahira sun kasu gida biyu. Minhum man ya'malu ala al-ajri was-thawab, akwai wanda yake aikin lahira dan ya samu sakamako, ya samu lada. Ladan shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi wato daga wuta, ya shigar da shi a aljanna. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Ya zamana shi buƙatar sa dai kada ya shiga wuta, kuma buƙatar sai shiga aljanna. To wannan kaga yana aiki ne dan ya samu wannan sakamakon. To a cikin mutane akwai wanda haka yake, zai kiyaye farillansa, wajibansa zai kiyaye, kuma ba zai aikata haramun ba. To wannan yana aiki ne, aikin lahira ne, amma alal ajri was thawab. To a cikin kuma bayan Allah akwai man ya'malu, wa minhum man ya'malu ala al manzilati wad daraja. Akwai kuma wanda shi yana aikin lahira dan ya samu wani matsayi, ya samu wata fada a gurin Ubangiji, ya samu wani kusanci na musamman a gurin Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kusanto da shi kurkusa, dab da dab da shi. To wannan kaga ya ɗara wancan. Shi wancan dai shi kawai dai a dai shiga aljanna, inda ya shiga aljanna alhamdulillah, alhamdulillah, ya dai shiga aljanna. Shi ko wannan ba kawai aljanna yake harai ba, yana son kuma ya zama ɗan fada, ya zama ɗan fada. Su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisul qudsi da ya rawaito daga Ubangiji cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Sai ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi, har zuwa ƙarshen hadisi. Kaga matakin farko shine matakin ka aikata farilla. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Kaga wani shine matakin ahlul ajri wath thawab. Sannan wala yazalu ar-rajulu yataqarrabu ilayya bin nawafili, mutum ba zai gushe ba yana ta neman ƙara kusanci da ni, Yana ta ƙara matsowa kusa da ni ta hanyar aikata nafulfulu har sai na so shi. Wannan soyayya ce ta musamman, ba soyayya bace da yake wa irin kowa, a soyayya ce wannan ta musamman da yake wasu bayi na musamman. Shi yasa ya ce fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabtushu biha fala in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'adhani la u'idhannahu. Allah ya faɗi irin wannan matsayin da bawa zai kai, ta yadda Allah ya rantsuwa cewa wallahi in ya tambaye ni sai na bashi, duk abin da ya tambaye ni zan bashi, duk sanda ya nemi tsari na zan tsare shi. Irin su ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa rubba ash'asa, annabi yake cewa rubba ash'asa aghbara madfu'in ala al-abwab law aqsama ala Allah la abarra. Ce akwai mutumin da yake gashi nan ba wani mai hai'a da za ta birge ka ba, ba wani mai ado ba, kwalliya, ba wasu mai manyan kayayyaki ba, a'a, gashi nan dai haka haka, yana ma da ƙura wani lokaci yayi butu-butu wajen neman abinci. In ya zo guri ma ba a barin shi ya shigo, ci kai waye gayyace ka, waye gaya maka irin ku ake zuwa ke ta anan, da an ga kamanninsa. Annabi ya ce amma wallahi da zai yi wa Allah rantsuwa sai Allah ya kubutar da shi. Da zai rantse ya ce wallahi ba za a yi kaza ba, to Allah sai ya kubutar da shi ba a yi abin ba. Da zai rantsuwa ce wallahi sai an yi kaza, sai kuma an yi abin, Allah zai kubutar da shi daga wannan rantsuwa. An-Nadr bin Anas ibn Nadr, dan uwan Rubayya, yana daga cikin waɗannan bayan Allah. Lokacin da ‘'yar uwarsa Rubayya ta karya wata haƙorinta, ‘'yan uwan wadda aka karya wa haƙori suka kawo kukansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi haƙuri mana a biya ku, wato a baku wato diyar wannan haƙori nata da aka karya. Suka ce su ba su yadda ba sai an yi kisasi. Wasinna bisinni da Allah ce ya ta karya mata haƙori, kawai ta buɗe bakinta a karya mata nata. Dan uwanta An-Nadr, Anas ibn Nadr, ya yi rantsuwa ce wallahi lan tuksara saniyatu Rubayya, ce wallahi ba za a karya mata haƙori ba. Annabi ya ce ya Anas, kitaballahi qisas, abinda Allah ya wajabta shine kisasi, ramuwa, tunda ta yi dan me ba za a yi ba. Ya rantse ya ce lan tuksara, kamar me? Sai kawai ƴan uwan suka ce to mun yafe, abiya abiya ne. Ka duba fa, da sun zo sai an karya mata, shi kuma gashi ya rantsuwa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a shirye yake a karya in dai har ba su yafe ba, tunda Allah ya ce wasinna bisinni. Sai kawai lokaci ɗaya sai Allah ya canza musu zuciya, sai suka ce sun yafe. Annabi ya ce tabbas a cikin bayan Allah akwai wanda yake in yayi wa Allah rantsuwa sai ya ansa masa, sai ya kubutar da shi. To shi wannan Anas ibn Nadr shine wanda a yaƙi Uhud aka kashe shi shahada. Lokacin da ake neman gawawwaki aka ga gawarsa, babu wani guri a jikinsa face akwai sara. Wato ya sadaukar da kansa gaba ɗaya, ya kutsa, ya baya cikin waɗanda suka gudu. Saboda haka kafin a kashe shi ya kashe mutane da yawa cikin kafirai. Da haka da aka zo ma gawarsa kasa gane ta aka yi, sai da ‘yar uwarsa ita wannan da ta karya ma wata haƙori ita ce ta iya gane shi da hannunsa ta iya gane cewa wannan ɗan uwanta ne. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa a cikin bayin Allah akwai irin waɗannan. Cikin sahabbai akwai irin su Al-Ala ibn al-Hadrami, akwai irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, duk suna cikin waɗanda ake ansa addu'a su. A cikin tabi'a akwai irin su Alqama, yana cikin waɗanda in suka yi addu'a a karɓa addu'a su take. Shi sa har mahaifiyarsa ma gaya masa take, dan Allah in abu ya haɗa ka da mutum kakkai sauri kai masa addu'a, saboda addu'ar su da wuya su yi ba Allah bai ansa ba. To sauraka akwai waɗanda su ba wai suna bautar Allah kawai dan saboda a sa su aljanna, suna so su zama 'yan fada, su zama cikin bayan Allah waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai ce wallahi in suka roƙe ni sai na ansa musu. To shine malam anan yake ce mana cikin bayan Allah masu tsoron Allah akwai wanda yake aikinsa don ya samu lada, ya samu sakamako a gurin Ubangiji. Akwai kuma wanda yake aikinsa alal manzilati wad daraja, don ya samu matsayi, ya samu daraja. Fa huwa yunafisu ghayrahu fil wasilati wal manzila. Naga karanta wa huwa yunafisu ghayrahu al wasilata, yunafisu ghayrahu fil wasilati, kamata sa fi a ciki. Yunafisu ba zai ta'addi zuwa ga fi'ili guda biyu ba. Naji ka cire fi, haka yake a naka ko kuwa Kai ne ka cire da bakinka. Wa huwa yunafisu ghayrahu, anaka yake to dole a safi. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafis, akwai fi. Fa huwa yunafisu ghayrahu fil wasilati wal manzilati inda Allah ta'ala. Saboda shi yana gasa da waninsa wajen samun matsayi da daraja a gurin Allah subhanahu wataala. Ba kawai yana yin ibada ba dan aljanna ita kaɗai, a'a, yana ma gasa da dukkan wani mai bautar Allah dan ya samu wani matsayi kuma na kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa yusabiqu ila alqurbi minhu, yana tsere wajen ya samu kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. To shine malam ya ce wa qad zakara Allah ta'ala an-naw'ayn fi suratul hadid. A cikin suratul hadid Allah ya ambaci waɗannan kaso guda biyu na mutane masu tsoron Allah. Fi qaulihi ta'ala, cikin faɗarsa ya ce innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasanan yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Sannan ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun washuhada'u inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Yace to a cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala ya ambace su. Yace innal musaddiqina wal musaddiqati, lalle masu ba da sadaka maza da mata, masu ɗaukar dukiyarsu su ba da fi sabilillah maza da mata, wa aqradu Allah qardan hasanan, suka ba wa Allah rance mai kyau, yudha'afu lahum, za a ninka musu, za a ba su sakamako ninkin ba ninkin, wa lahum ajrun karim, kuma suna da wani lada, suna da wani lada na karamci, na karramawa, na girmamawa. Mala ya ce fa haula ashabul ujuri was thawab, to waɗannan su ne ma'abota neman lada da neman sakamako, neman lada da neman sakamako. Ci sun makala sai Allah ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi, kuma waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa, ula'ika humus siddiquna, to waɗannan su ne siddiqai. Fa ha'ula'i ashabul manzilati wal qurbi, to waɗannan su ne ma'abota daraja da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, wato su ne ‘yan fada. Sun maƙala, sannan Allah sai ya ce wa shuhada'u inda rabbihim, waɗanda suke shuhada'u, waɗanda suka yi shahada a wajen ubangijinsu, lahum ajruhum wa nuruhum, to suna da ladansu kuma suna da haskensu, suna da ladansu, suna da haskensu. To a nan malaki cewa an ambaci kala biyu ko kuma kaso biyu ɗin na mutane. An ambaci ashabul ujuri was thawabi, sune innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasana, wanda suke ba da dukiyar su fi sabilillahi, suke ba wa Allah rance mai kyau dan su samu sakamako a gidan aljanna. Waɗannan su ne ashabul ajri was thawabi. Sai kuma ya faɗi wallazina amanu billahi wa rasulihi, wanda suka yi imani da Allah da manzansa. Imani da Allah da manzansa yana buƙatar al-ilmu tam wal amal salih, yastalzimu al-ilm at-tam wa yastalzimu al-amal as-salih wad-da'watu ila Allah wat-ta'lim was-sabr alayh. Inda aka ce mutum mai imani ne da Allah, to imani da Allah yana buƙatar ilimi, cikakken ilimi, ka san Allah subhanahu wata'ala cikakken sani. Yana buƙatar aiki da abin da ka sani, aiki na ƙwarai. Sannan yana buƙatar kira da karantarwa akan wannan abin da ka sani, kira zuwa ga Allah tare da haƙuri da juriya akan abin da zai samu mutum. To wannan duk ya shiga ƙarƙashin amanu billahi wa rasulihi. To shine sai Allah ce ulaika humus siddiqun, to waɗannan su ne siddiƙai. An san mataki na siddiƙiya mataki ne wanda yake na ƙoli, in banda mataki na annabci babu wanda ya kai shi. Daga manzo sai annabi sai siddiƙi. Haka Allah subhanahu wataala ya tsara su cikin suratul nisa. To man yuti ar-rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada was salihin. Minan nabiyyin sai was siddiqin sai was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Saboda haka kaga ashe annabawa na gaba da siddiqi, siddiqi yana gaba da shahidi. Shi yasa a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka hawo dutsen Uhud da annabi da Abubakar da Umar da Ali da Uthman, dutsen Uhud ya yi girgiji ya motsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uthbut Uhud Fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahid. Kaga sai ya fara da nabiyyun, sai wa ya biyo baya? Siddiq, sai kuma shahid. Saboda haka kaga ashe annabi na gaba, sai siddiqi, sai shahidi. To shi yasa Allah subhanahu yake cewa su siddiqai su ne ashabul manzilati wal qurbi, su ne ma'abota almanzila, mato daraja da kusanci zuwa ga Allah. Da akwai wani mataki na daraja bayan annabta da ya fi siddiƙiya, to da sayyidina Abubakar an kai shi wancan mataki. Da akwai wani aji na gaba banda siddiƙiya, akwai wani aji kafin a kai ajin annabta, to da sayyidina Abubakar can wancan ajin za a kai shi. To tunda muka ga an aje shi ajin siddiƙiya, yana nuna cewa babu wani sama da shi, sai kuma annabci shine kawai ya fi shi. Shi yasa Allah da ya ambaci Annabi Isa alaihi salam, ya ambaci mahaifiyarsa, inda yake kore musu uluhiyya, cewa ba alloli ba ne, ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, cewa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am. Ce Annabi Isa bai kasance ba, Almasihu bai kasance ba illa rasul, ba wani ba ne, manzo ne. Ma'ana wannan shine kololuwar martabar da za a bashi, a ce da shi manzon Allah. Da akwai wani abu da ya fi wannan, da shi Allah zai faɗa, wato zai faɗi makurar abin da yake darajarsa ce. Ba ku kun kai shi matsayin Allah ba, ƙare ƙarƙarin inda za ku kai shi, tsololo inda za ku kai shi shine illa rasulun, nan za ku tsayar da shi. To kuma ba shi kaɗai ne manzo ba, ai akwai manzanni da yawa da suka riga shi. Dan me su ba a ce da su ƴaƴan Allah ba, in dai manzanci ke sa a ce mutum ɗan Allah? Qad khalat min qablihi ar-rusul, manzanni da yawa sun zo sun wuce bayan sa, ba wanda kuka ce dan Allah ne sai shi. Sai ce wa ummuhu, ita kuma mahaifiyarsa siddiqatun, siddiqa ce. Kololuwar abin da za ku kira ta kenan siddiqa. Yana daga cikin hujjojin da malamai suka kafa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akan kore cewa Maryamu annabiya ce. Musa akwai cikin malamai kamar Ibn Hazm wanda suka tsaya kai da fata cewa a cikin mata akwai annabawa. Yanzu na ga akwai furomata da suke riƙe wannan magana, to ai saboda a ƙara fito da darajar mace a yadda da wannan magana cewa akwai annabawa ma a mata. Ai Ibn Hazm ma ya faɗa. Wani maƙauli ne sha ƙauli ne bara gurbi, ka ce annabi Maryam annabiya ce, ka ce mahaifiyar Annabi Isa annabiya ce. Wannan kuskure ne. Ibn Taymiyyah ya ce kaga da Allah ta'ala subhanahu wata'ala ya tashi musu martani, ya ce Annabi Isa alaihi salam aka faɗi ƙololon makaminsa shine aka ce rasulun. Ita ma da aka tashi aka faɗi ƙololuwar makaminsa aka ce siddiqa. Da a ce annabiya ce, to da sai a faɗi ƙololuwar a ce wa ummuhu nabiyatu. Eh, tunda an rage ta sai su ce to aka rage ta, cewa ummuhu siddiqatun, ƙololo inda za su kai ta kenan. Saboda haka mafi wato girman daraja da matsayi da muƙami bayan annabci shine siddiqiya. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce da akwai wani matsayi a cikin littafin sa Tariqul Hijratain, ce da akwai wani matsayi da a kai sayyidina Abubakar da ya fi siddiqiya, to da an kai shi. Saboda haka aka tsaye da shi siddiq. Sai na Aisha ita ma siddiqa ce. To shine malam ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. Eh, wa zaka hana falala Allah? Ai ba a ce an rufe siddiqiya ba, ko an ce an rufe siddiqiya ne, amma ba za wani abu ne da ba za ka iya mutum shaida ba. Eh, kamar walittaka ce, sai dai ka kyautata zato, amma ba za ka iya nuna wani ka ce siddiqi ne. Amma gashi Allah nan ya faɗa cewa wallazina amanu billahi wa rasulihi ulaika humus siddiqun. Shiga gaba mutum ɗaya ba ne, amma waye zaka iya masa wannan shaidar? Saboda allazina amanu billahi wa rasulihi ba wai kawai irin imani na ko irin imanin ka ba, ko da yake ban san naka ba. Da kai imani da Allah da manzansa ka zama siddiqi? A'a. Shi yasa aka ce al-imanu billahi a nan wa rusulihi, abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa a Tariqul Hijratayn, ce al-imanu a nan billahi wa rusulihi yana nuna cikakken samun cikakken ilimi, yana nuna samun cikakken aiki na ƙwarai tare da da'awa da karantarwa da haƙuri da juriya. Saboda haka sai sun samu, sannan zaka samu ulaika humus siddiquna.
To kaga wannan matsayi ne mai girma ƙwarai da gaske. To mala ya ce fa haula ashabul manzilati wal qurb, to wanda suka kai wannan mataki su ne ashabul manzila, ma'abota daraja da kuma kusanci. Sun maƙala, sannan sai Allah ya ci gaba da cewa wa shuhada'u inda rabbihim, shuhada'u shahidai kuma a wajen ubangijinsu, lahum ajruhum wa nuruhum, suna da ladansu, suna da kuma haskensu. Faƙila, to cikin maganar da malamai suka yi wajen fassara wannan gaba ta biyu, wa shuhada'u inda rabbihim, wasu suka ce hadha atfun ala al-khabari wallazina amanu billahi wa rusulihi akhbara anhum bi annahum humus siddiquna wa annahum ash-shuhada'u alladhina yashhaduna ala al-umam. Wasu suka ce ci gaba da bayar da sifofin as-siddiquna din ne, allazina amanu da Allah ya faɗa a baya, ya ce allazina amanu billahi wa rasulihi, ci gaba da bayar da sifofinsu bayan an ce ulaika humus siddiquna, waɗannan su ne siddiqai, to sai aka ci gaba da bayar da sifofinsu aka ce wa shuhada'u su ne masu ba da shaida. A nan sai suka fassara ash-shuhada'u da cewa masu ba da shaida, waɗanda suke ba da shaida a ranar gobe kiyama bisa ga al'ummomin da suka gabata cewa annabawansu sun isan musu da saƙo. Saboda haka shine ma'anar ash-shuhada'u allazina yashhaduna 'alal umam, suke yin shaida ga al'ummomin da suka gabata cewa sun isar da saƙo. Saboda haka sifofin siddiqin din ne, sifofin allazina amanu din ne, sune allazina amanu, sune as-siddiquna, sune ash-shuhada'u. Ash-shuhada'u kuma anan ba ana nufin wanda suka mutu a fagen yaƙi ba, tunda ba dukkan siddiqi bane ai ya mutu a fagen yaƙi. Sayyidina Abubakar bai mutu a fagen yaƙi ba kuma siddiqi ne. Maryam alaiha salam bata mutu a fagen yaƙi ba kuma siddiqiya ce. Nana Aisha bata mutu a fagen yaƙi ba kuma siddiqiya ce. Saboda ba wai duk siddiqi bane yake mutuwa a fagen yaƙi. Don haka sai suka ce to ash-shuhada wa anan ba ana nufin wanda suka mutu a fagen yaƙi ba, ana nufin waɗanda za su yi shaida a ranar gobe kiyama akan al'ummomin da suka gabata cewa annabawansu sun isa musu da sako. An gane wannan? Thumma akhbara anhum bi khabarin akhar, sannan Allah ya ƙara ba da labari a kansu, wato ya ƙara faɗar wata sifar su kuma ta uku, ita ce lahum ajruhum wa nuruhum, suna da kuma ladansu, suna da kuma haskensu. Fa yakunu qad akhbara anhum bi umurin arba'a, sai ya zama Allah ya ba da labari a kansu, wato ya ambace su da sifofi guda huɗu. Annahum siddiquna, na farko siddiqai ne, na biyu kuma shuhada'u ne, waɗanda suke masu ba da shaida ne. Fa hadhihi hiya al-martabatu wal manzila, wanda ita ce martaba da manzila. Na uku kuma sifarsu ta farko shine annahum amanu billahi wa rasuli, sifarsu ta biyu ita ce annahum siddiquna, sifarsu ta uku kuma shuhada, sifarsu ta huɗu kuma lahum ajruhum wa nuruhum. Waɗannan su ne sifofin guda huɗu da Ibn Qayyim bai ambace su duka ba. To waɗannan sifofin su guda huɗu kenan. Wa qila, wasu malaman suka ce a'a, wannan tafsirin ba haka yake ba. Tammal kalamu inda qawlihi as-siddiqun, da Allah ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun, magana wannan ta kare. Wanda suka yi imani da Allah da manzanninsa waɗannan su ne siddiƙai, to magana ta kare anan. Wa shuhada'u inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum, wannan ita ma gaba ce mai cin gashin kanta. Ana nufin shahidai waɗanda suka mutu a fagen yaƙi, a fagen yaƙi fi sabilillah. To waɗannan su kuma suna da ladansu da haskensu a wajen ubangijinsu. Fayakunu thumma zakara ba'da zalika hala shuhada'i, sannan Allah ya ambaci halin waɗanda suka yi shaida, suka yi shahada, yace wa shuhada'u inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Fayakunu qad zakara almutasaddiqina ahla albirri wal ihsan, sai ya zamana Allah subhanahu wataala a cikin wannan ayoyi ya ambaci masu sadaka, su ne ma'abota alheri, ma'abota kyautatawa. Thumma almu'minin alladhina qad rasakha al-imanu fi qulubihim wamtala'u minhu, sannan muminai wanda imani ya dasu ya kafu a cikin zukatansu, sannan zukatansu suka cika da imani. Fahumus siddiquna, to sune siddiqai. Wa hum ahlul ilmi wal amal, sune ma'abota ilimi, sune ma'abota aiki. Wal awwaluna ahlul birri wal ihsan, na farko kuma ma'abota alheri da kyautayi. Walakin haula akmalu siddiqiyatan minhum, sai dai waɗannan sun fi zama siddiqai sama da na farko. Thumma zakara subhanahu shuhada, sannan Allah ya ambaci shahidai.
Wa annahu yujri alaihim rizqahum wa nurahum, cewa Allah na gudanar musu da arzikinsu da haskensu. Li'annahum lamma bazalu anfusahum lillahi ta'ala athabahumullahu ko a'adahumullahu, kamar yadda yake wajenka. Ubangiji sai ya musu sakayya, sai ya musanta musu bayan sun bayar da rayukansu fi sabilillahi, sai Allah ya musanya musu waɗannan rayuka nasu ta hanyar ya ba su, ya ba su a raye a wajensa, yurzaquna, ana ciyar da su. Fayajri ko fayujri alaihim rizqahum wa nurahum, fahum haula'i su'ada. Ya gudanar musu da hasken su, ko hasken su ya gudana da arzikin su, to fa haula'i humus su'ada, su ne masu samun gidan aljanna. To kaga a nan a fassara ta biyu, a fassara ta farko kamar yadda kuka gani suna nuna cewa ayar duk tana faɗar abu ɗaya ne, tana faɗar abu biyu ne. Tana faɗar almutasaddiqina wal mutasaddiqat, su ne ahlul birri wal ihsan. Sannan kuma ta faɗi allazina amanu billahi wa rusulihi, ta sifanta su da sifofin imani, sifofin sifar siddiqiya da sifar shahada. Sai kuma lahum ajruhum wa nuruhum, cewa suna da lada, suna da haske. To wannan tafsiri na farko kenan, duka abu guda ake faɗa. Amma a tafsiri na biyu wanda Ibn Qayyim ya ce ƙila, kuma shi wannan tafsiri na biyu shine yafi zama rajihi, ko shi kansa Ibn Qayyim shi ya rinjayar wannan na biyu, cewa wannan na biyu shi yafi. Wato ka ce Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kashe-kashen bayansa, a cikin bayansa akwai ahlul birri wal ihsan, su ne na farko, su ne ahlul ajri wal thawab. Sannan a cikin bayansa akwai as-siddiquna, su ne kashi na biyu, su ne allazina amanu billahi wa rasulihi. Sannan a cikin bayansa akwai ash-shuhada'u, su ne wanda suka mutu a wajen ɗaukar kalmar Allah, su ne kaso na uku da Allah subhanahu wata'ala ya ambata. To mala ya ce wannan tafsirin shi yafi ka ɗauka Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kashe-kashen mutane ne guda uku, ba kashe-kashen mutane guda biyu ba. Ya faɗi ahlul birri wal ihsan, ya faɗi as-siddiqun, sannan ya faɗi ash-shuhada. Ce wannan shine zai yi daidai da abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul nisa. Ya faɗi annabawa, wanda ita ma a wannan surar ya faɗi annabawa, kamar yadda ya faɗa a can walaqad arsalna rusulana bil bayyinati, ya faɗi annabawa. To sannan ya faɗi siddiqai, su ne nan ulaika humus siddiqun. Sannan ya faɗi ash-shuhada, sannan ya faɗi as-salihin, su ne ahlul birri wat taqwa, ahlul birri wal ihsan. To kaga kamar yadda Allah ya ambace su a cikin suratul nisa, a nan ma wannan kashe-kashen ne Allah ya ambata a cikin waɗannan ayoyi daban-daban. Sannan shi zai fi tafiya da tsarin zubi na larabci ma, saboda idan ka ce wallazina amanu billahi wa rasulihi ulaika humus siddiquna, sannan ka ce washuhada'u, kaga ka zo da wawul atafi, sannan ka kawo ma'dufun alaihi wanda kai adafinsa akan allazina amanu. Sannan da ka tashi ka sifa ta uku lahum ajruhum, baka kawo wawul adafi ba. Saboda haka kaga kayi adafi ɗaya da wawu ɗaya ba wawu, kamar ka ce rajulun adilun wa amilun lahu mal, rajulun adilun wa amilun ka kawo, sai kuma ka ce lahu malun. Kaga a wani guri ka kawo, a wani guri ba kawo ba. Adilun sifarsa ce, rajulun adilun wannan khabar ne. Wa salihun kaga kai adafi akan adilun, sannan sai ka ce lahu mal, nan kuma sai baka yi adafi ba. Abin da yafi dacewa in har duka sifa ɗaya ce, kana son ka yi magana da take tafi tafiya a tsari, ka ce rajulun adilun salihun lahu mal, duk ka cire musu wawul adafi, ko kuma duk ka sa wawul adafi. Tun ana yin adafin sifofi, ana yin adafin sifofi kamar sabbih isma rabbikal a'la alladhi qaddara fahada wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a. Kaga wa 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 yana ta zuwa, kuma sifa ɗaya ce, duk sifofin Allah ne. Saboda haka ana adafin sifat, ana al'atfu ala sifatul ash-shay' al-wahid, kai adafin sifofinsa, ana kuma cirewa wal adafi din wanda shine yafi shahara. Saboda haka da a ce lahum ajruhum wa nuruhum wa shuhada inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum, wannan ma sifa ce, to da sai zama wa shuhada inda rabbihim kuma walahum ajruhum wa nuruhum, da haka zai zama. Saboda haka da wannan Ibn al-Qayyim ya rinjayar da cewa tafsiri din can na biyu da ya ce kila shine mafi rinjaye.
Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala anan ya faɗi salihai su ne na farko, al mutasaddiqina wal mutasaddiqat, sannan ya faɗi siddiqai su ne wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun, sannan ya faɗi shuhada su ne wash-shuhada inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Sannan thumma zakara al-ashqiya, sannan ya faɗi ‘yan wuta, faƙala wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Kuma waɗanda suka kafirta suka ƙaryata ayoyinmu, waɗannan su ne ma'abota shiga wutar jahannama. Mala ya ce wal maqsudu, abin nufi, annahu subhanahu wa ta'ala zakara ashabal ujuri wal maratib. Abin nufi anan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci, a gyara wannan suka mana, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci ma'abota lada da martabobi. Wa hadhani al-amrani huma alladhani wa'ada bihima fir'aunu as-saharata. Akwai lada, akwai martaba. Ladan nan kamar yadda aka sani shine kai aiki a biya ka. Martaba da manzila kuma bayan an biya ka kuma ka zama dan gida. To akwai wanda suke aiki don su samu aljanna, su samu sakamako, wannan shine biyan nasu. Sannan kuma akwai wanda suke aiki don su samu wannan, sannan kuma su zama 'yan fada. To shine malam ya ce Fir'auna lokacin da ya gayyato matsafa don su zo su kura Annabi Musa alaihi salam da tsafinsu, su yi galaba a kansa, a nuna wa mutane cewa ai shi abin da ya zo tsafi ne ya zo da shi, kuma shi ƙaramin matsafi ne, bai isa ba. To shine da aka kawo su karan farko ba su fara aiki ba sai da suka yi ce suka nemi a ba su garanti cewa za a biya su, ba a banza za su ba su kyauta ba. A inna lana la'ajran in kunna nahnu al-ghalibin, idan mun yi rinjaye mun kada shi za a biya mu ladan mu. Dan sun san Fir'auna azzalibi ne zai ba haka ba, kana gaban sarki har ka zanga magana za a biya ka, kama mugu ne wannan. To gara kowa ya ji, duk mutanen gari su ji, za ka biya mu idan mun kai shi ƙasa. To dan ya ƙara ƙarfafa gwiwarsu ya ce na'am, zan biya ku, ba ma biyan ku kawai zan yi ba, wa innakum laminal muqarrabina, zan jawo ku ku zama ƴan fada. So kaga ya yi musu alkawarin al'ajir. To ba ajir ba ma ce su ashabul manzila ne, za su zama ma na kurkusa da shi, su ne ‘yan hannun damansa da hagunsa. To shi ne malam ya ce ai eh? Eh? Ban ji ba. To wannan an ce a izan? A'a, wannan da ya kawo ta Araf ce ko? Eh? A'a, rubutan naku ne a haka, shikenan duka ayoyin bi ai akwai su. To ni tawa babu izan din, ta Araf ce. To wanda aka kawo masa duk dai ba alqur'ani bane, kuma duk ba abu ɗaya ke nuna ba, to me damuwarka? Sauraka ni a Araf din ce a guna, kai kuma takan shu'ara din ce, duk dai abu ɗaya ne, duk kissa ɗaya ce. Fir'aunan dai shine fir'aunan, ba wani bane da shi din daidai. Yace malam yace ai ajma'u lakum bainal ajri wal manzilati indi wal qurb minni. Yace zan hada muku tsakanin, wato fir'auna yana cewa zan hada muku tsakanin lada, wato in biya ku, sannan kuma in tsada muku banda wannan, in sa muku kuna, in ba ku kuma wani matsayi, wani mukami, shine kusanci da ni. Daga ranar kuma shikenan kun zama yan fadata. Ce fal ummalu amilu ala al ujuri, masu aiki dan lahira suna aiki ne su samu lada. Wal arifuna, masu wasana Allah kuma, su kuma amilu ala al maratibi wal manzilati waz zulfa inda Allah, suna aiki dan su ƙara samun kusanci da matsayi a gurin Allah. Bayan ya biya su lada kuma ya matso da su kusa da shi, su zama suna da kusanci.
To wannan shine abin da aka sani, amma babu maganar cewa akwai wanda su kuma suke aiki alal mahabbati kawai, ce cewa su kawai san Allah ya sa suke aiki, ba ruwansu da ladansa da wutarsa da waye, duk wannan wasu can yayi wa, amma su ba sa tsoron wutarsa, ba sa kwaɗayin aljannarsa, su kawai suna son shi ne kawai, dan wannan soyayya kawai suke bauta masa. In dan wutarsa ne ba za su bauta masa ba, in dan aljannarsa ne ba za su bauta masa ba. Saboda haka da ayi aljanna a gurinsu da ka ayi, da ayi wuta da ka ayi, su duk ɗaya ne. Haka wannan gatsari ne. Annabawan Allah suna roƙon aljanna. Annabi kansa sallallahu alaihi wa sallama ya roƙi aljanna, ya ce haula hanu dandin. Lokacin da wannan mutum da ya kawo ƙarar Mu'adh ibn Jabal cewa ya yi tsawaita sallah kuma ya ƙi bin shi sallah saboda tsawon sallarsa, kuma daga baya an ce masa munafiki. To lokacin da ya zo ya ga yake tambaya annabi sallallahu alaihi, annabi yake tambaya sa kai ya kake sallah, ya faɗi yadda yake sallah, ya ce gashi ga yadda yake sallah, kuma ƙarshe ya roƙi aljanna. Ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam da Mu'az suna yin magana, bai ji me suke faɗa ba, gunguni kawai yake ji. Sai ce shi bai gane me suke raɗawa ba, raɗan me suke yi. Sai tambaye shi ce ba magana aljanna kai ba cewa kana roƙon aljanna, mu ma akan ta muke magana, mu ma duk magana mu akan aljannan ne. Saboda haka annabawa suna roƙon aljanna. Annabi Ibrahim yana cewa waj'alni min warasatil jannatin na'im, ya Allah ka sa ni cikin wanda za su gaji aljanna ta ni'ima. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman shi kansa yana roƙon Allah ya sa shi cikin aljanna. To kuma wani ya zo ce shi ba ruwansa da aljanna, alal mahabbati kawai yake bautar Allah, wannan ba gaskiya ba ne. To wannan suna son aljannar, amma suna son kuma kusanci da Ubangiji. Mala ya ce wa a'malu ha'ula'il qalbiyati aktharu min a'mali ula'ika. Waɗannan su al'arifuna billah, ayyukansu na zuciya, in aka ce al'amalul qalbiyya ana nufin irin su tsoron Allah, irin su khashiya, irin su tawakkali, irin su inaba, mayar da al'amari ga Allah subhanahu wata'ala, irin su arraja, fata da sa tsammani, irin su alkhawf, tsoro, duk wanda su ake kira al'amalul qalbiyya. Ayyuka ne da ake yin su da zuciya, zuciya ta bawa. Mun karanta littafin Tuhfatul Iraqiyya fil a'mal al-qalbiyya. Ibn Taymiyyah ya magana akan a'malul qulub, ayyuka na zuciya. Aiki na zuciya, bawa ya tsarkake zuciyarsa, ya zama yana dogaro ga Allah subhanahu wata'ala, yana mai da al'amarinsa ga Allah subhanahu wata'ala, yana jin tsoron Allah subhanahu wata'ala sama da yake jin tsoron kowane mahaluki, yana son Allah subhanahu wata'ala sama da yake son kowane mahaluki, yana fatan samun rahamarsa, yana tsoron azabarsa, yana mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Wannan su ne al'amalul qalbiyya, su suke sanya bawa ya zama na kusa na kusa ga Allah subhanahu wata'ala fiye da al'amalul badaniya, fiye da aiki na jiki. Shi kansa aiki na jiki ba zai samu ɗaukaka ba sai ya samu al'amalul qalbiyya sun cika. Yanzu sallar bawa ba za ta samu cika ba sai ta samu khushu'i. Al-khushu' yana daga cikin al'amalul qalbiyya, samu cikakken nutsuwa ta zuci. To lokacin sallar bawa takan zama cikakkiya. To shine mala yake cewa su waɗannan waɗanda suke ahlul manzilati wal martabati wal qurbi min Allah subhanahu wata'ala, su waɗannan ayyukansu na zuciya sun fi yawa sama da yadda waɗancan ayyukansu na zuciya suke a gurinsu. Sannan wa amalu ula'ikal badaniya, su kuma waɗancan ayyukansu na jiki, na gangar jiki, ya fi yawa sama da waɗannan. Qad takunu akthara min amali haula'i, zai iya zama ayyukan waɗancan su fi yawa sama da na waɗannan. Saboda haka al'amalul qalbiyya ita ce jigo, shine jigo na samun kusanci ga Ubangiji subhanahu wataala. Ayyukan gaɓoɓi kamar yadda muka faɗa ba za su zama karɓaɓɓu ba har sai na zuciya sun daidaita, sai zuciya ta daidaita. Idan zuciya ta daidaita to duka gaɓoɓi ma za su daidaita. Idan zuciya ta samu matsala duka gaɓoɓi ma za su samu matsala.
Don haka ita zuciya ita ke gaba. To saboda haka za ka samu waɗannan tsoron Allahnsu da taƙawarsu da san su ga Allah subhanahu wata'ala, wataƙila sai ka ga kai kafi su yawan salloli wataƙila, amma kuma sun fi ka kusanci da Allah, saboda raka'a biyu da za su tashi su yi sun fi raka'a ka 20, saboda za su yi hudurin zuciya fiye da yadda kai za ka yi. Kai za ka yi kana wani tunane-tunane, wataƙila kuma tashi kai ta waɗannan raka'o'in saboda ka faɗi wata buƙatar ka ta duniya kawai. Wani abu ne ka sako a gaba kake so ka cin masa, don haka cikin irin shawarwari da aka baka cewa ka yi ƙiyamun laili, ce ka tashi cikin dare kai ta gaya wa Allah, ka saka ya ce a bani shawara ya abin da zai yi ba, ce ka tashi cikin dare kai ta gaya wa Allah. Kaga ya tashi ne ya gaya wa Allah bukatarsa, ran da duk bukatarsa ta baccinsa zai. To kaga wannan zai tashi ta yin nafilu, ta yin nafilu, kuma ka gaishe ta sadaka, ta sadaka ba ji ba gani, duk inda aka daga koko ya jefa. Amma kuma in buƙatar ta biya kuma sai ka ga koma abin da su waɗancan da wataƙila ma ba su da abin da za su jefa sadakar, ba su da shi, amma zuciyarsu tana rataye da Ubangiji subhanahu wata'ala ko da yaushe. Mala ya ce wa zakara al-Baihaqi an Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi rahimahullahu ta'ala qala qala Musa alayhi salam ya Rabbi ayyu khalqika akramu alayka. Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman ya kawo ruwaya daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi. Muhammad ibn Ka'ab kamar da muka faɗa yana daga cikin kamar da kuka al-Qurazi daga Banu Quraiza ne, bai Yahudi ne. Saboda ya musulunta, musulmi ne, cikin abin da ne tabi'ai ne, tabi'i ne Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, yana daga cikin tabi'ai na Madina kuma cikin malaman Madina. Yana daga cikin masana tafsirin Al-Qur'ani. Yana cikin masana tafsirin Al-Qur'ani. To Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi cikin irin abin da suka karanta na Isra'iliyat yake faɗar wannan, yake cewa Annabi Musa alaihi salam ya ce ya Rab, ya Ubangiji na, ayyu khalqika akramu alayka, cikin halittunka wanne ne yafi karamci a wajenka, yafi daraja a wajenka? Qala alladhi la yasalu lisanuhu ratban bi dhikri, shine wanda harshensa baya gushewa yana ambatona, shine wanda harshensa baya gushewa yana ambatona. Muka tuna Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam cewa aqimis salata li dhikri, ce kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuruka kathiran innaka kunta bina basira. Saboda Allah subhanahu wataala ya ambaci Annabi Musa alaihi salam cewa yana daga cikin masu ambatan Allah da yawa, kuma Allah ya umarce shi da ya tsayar da sallah domin ambatan Allah. To shine anan wannan asar din cikin irin abin da aka samu ne daga Yahuda, malaman Yahudawa, kamar yadda muka faɗa shi Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi yana cikin malaman su, amma musulmi ne, tabi'i ne. Yace qala alladhi la yazalu lisanuhu ratban bi dhikri, qala ya rab ayu khalqika a'lamu, to cikin halittarka wane ne yafi ilimi? Qala alladhi yaltamisu ila ilmihi ilma ghairihi, shine wanda yake neman ilimin wani ya hada da iliminsa. Wato bayan abin da ya sani baya haƙura, yana ƙoƙarin ya bibiyi wasu su ma ya ƙwaƙule abin da suka sani. Wato baya rena ilimi daga kowa ya same shi. Wannan shine cikar wato neman ilimi, cikar wato malinta. Ya zamana zai sami ilimi daga na sama da shi, zai sami ilimi daga sa'ansa, zai sami ilimi daga na ƙasa da shi. Sauraka baya raina ilimi. Zai iya ɗaukan ilimi ma hatta daga dabba, zai ga wani abu a gurin dabba ya koyi wani abu a wajenta. Ce allazi yaltamisu ila ilmihi ilma ghairihi, wanda yake hada iliminsa da ilimin waninsa, yake neman ilimin waninsa dan ya hada da nashi. Qala ya rab ayyu khalqika a'dalu. Shi yasa Annabi Musa alayhi salam kun ga lokacin da aka tambaye shi ayyun nasi a'lamu, hal ta'lamu fi ahli al-ardi a'lama minka? Qala la. Lokacin da aka tambaye shi dai tsaya cikin Banu Isra'ila yana musu huɗuba, yana karantar da su, wani ya daga hannu ce Annabi Musa ya tambaye shi, shin a duniya ko akwai wanda ya fi ka ilimi? Ya ce a'a, shi bai san akwai ba. Saboda a lokacin bai san da wani annabin ba da yake sama da shi. Babu wani ilimin da wato ilimin da ya fi ilimin annabta.
Domin ilimin annabta kai tsaye daga Allah suke karɓa, wahayi suke samu. Annabi Musa alaihi salam Allah ya bashi at-taura, ya bashi ilimi. To aka tambaye shi, shi bai san akwai wani wanda yana da wani annabi ba ban da shi da ake mawahayi. Na'am, akwai annabi Harun, amma annabi Harun bai kai shi martaba ba. Saboda haka sai annabi Harun kuma da at-taura shi ma yake aiki, ba littafinsa daban aka bashi ba. At-taura kuma annabi Musa shi ya karɓo ta. Saboda haka sai ya ce bai sani ba. To sai Allah subhanahu wata'ala ya kama shi da laifin bai ce Allahu alamu ba. Kamata ya ce Allahu alamu. Sai Allah ya ce a akwai wanda, akwai wani, akwai bal abduna Khadir, akwai bawan mu Khadir, ka je ka nemi ilimi a wajensa. Qala ya rab ayyu khalqika a'dalu, ya ce ya ubangiji wane ne cikin halitta ka yafi adalci? Qala alladhi yaqdi ala nafsihi mithla ma yaqdi ala an-nas, shine wanda yake yi wa kansa hukunci irin wanda yake wa mutane. Wato irin abin da zai gani tare da mutane ya kushe, to in ya aikata irin wannan aiki shi ma ya kushe kansa, ya ga laifin kansa, kada ya riƙa kushe na mutane shi kuma yana yin irinsa. Irin duk abin da zai wa mutane hukunci da shi, to shi ma ya yi wa kansa irin wannan hukunci. Wannan shine adalci. Ba shi ya danne nashi laifin ba kuma ya riƙa faɗan na mutane, shi baya faɗan nashi ko baya ganin nashi. Qala ayyu ya rab ayyu khalqika a'zamu dhanban, ce a halittar ka wane ne yafi zunubi? Qala alladhi yattahimuni, wanda yake tuhumata, yake tuhumar ka. Qala ya rab wa hal yattahimuka ahad, shi ya ubangiji akwai wanda zai tuhume ka kuma? Wa zai tuhume ka? Qala alladhi yastakhiruni wa la yarda bi qada'i, wanda zai nemi zabi na, abin da kuma na hukunta masa ba zai yarda da shi ba. Ka al'amari ya taso, kai istikhara, kai sallar istikhara. A cikin istikharan nan a ce Allahumma inni astakhiruka, ya Allah ina baka zabi, ina neman ka zaba min. Sai kuma ya zaba maka, sai kuma kana fushi. To me kake nufi? Ka ce ba ka ba shi zabi kuma ya zaba maka, kuma ka so ka ci kai baka yadda ba. Ce to wanda shi yake tuhumata, wato na masa zaɓin tumin dare kenan. Ce Allah ya zaɓa mana abin da alkhairi, a ce amin. Kuma sai a zaɓa masa ɗin, sai ya zo kuma yana cewa kai ni fa abin nan bai mun ba. Ba kai ka ce Allah ya zaɓa maka wanda fa alkhairi ba, ko baka yadda Allah ne ya zaɓa maka ba? In ka yadda Allah ya zaɓa maka, to ka karɓa abin da ya zaɓa maka bi ridahu wa qadari. Sai ka ga ƙarshe abin da baka so shine zai zama maka alkhairi. Wa asa an takrahu shay'an fayaj'alu Allahu fihi khairan kathiran, ba fayaj'alu Allahu fihi khairan wahidan ba, fayaj'alu Allahu fihi khairan kathiran. Allah ya sa maka lada, abin da ya sa maka alkhairi mai yawa a cikin abin da da farko baka san shi. Wa dhukira aidan an ibn Abbas qala lamma wafada Musa alayhi salam ila Tur Sina qala ya rabbi ayyu ibadika ahabbu ilayka qala alladhi yadhkuruni wala yansani. Haka nan an ambata daga Abdullahi dan Abbas, shi ma Khatib ya kawo shi a cikin Shu'abul Iman, abinda ya kawo shi a cikin tafsirin sa, cewa isnadin sa akwai rauni zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Yake cewa yayin da Annabi Musa alayhi salam ya je Turu Sina inda Allah subhanahu wataala ya gana da shi, Annabi Musa ya ce ya Ubangiji ayyu ibadika ahabbu ilaik, cikin bayinka wa ka fi so? Qala alladhi yadhkuruni wa la yansani, shine wanda yake tunani baya mantawa da ni, shine wanda yake tunani ko da yaushe baya mantawa da ni. A lokaci yayi mu tsaya a nan, a karatu na gaba insha Allah za mu dora. Abinda muka faɗa na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.